Wace irin damuwa ce kika saka ni kina son ki saka?
Ya zan yi ganka a cikin damuwa an kasa tambayar ka komai akai?
Irin mahaukaciya ce. Me yasa baki da tunani?
Bata da yanzu ka mutu, sannan kuma ba jinin ka bace.
Rukayya sa ni dole yayi. Ba ni da zaɓi, cewa yayi dole sai na zaɓa.
Mahmud, kai kuma me zaka ce game da budurwarka?
Me yasa zaki kori mutumin kirki akan sakarai?
Ko ba yau ba, idan kika sake yaudara ta, sai kin sallame shi.
Zo ki kira, ke kuma me mama ta ce mai tsakanina da ke?
Ta ce zan yi shawara in neme ka miye, ba sai na neme ta ba, ba sai na tuntuɓe ta komai akai ba. Mama tana son mu yi zumunci.
Na wulaƙanta shi. Haka kake so?
Kawai ka rabu da ita, ka samu wata.
Abokinka shi wani irin jaki ne? In ya ce sai kin zaɓa, shi ubanki ne?
Rukayya. Ni kike kira sakare saboda ina fighting akan soyayya ta? Haba. Wallahi sai na maganin yarinyar nan. Sai ka fara yin maganin kanka kafin kai maganin wani. Kai kwata kwata ka iya soyayya ba. Kai dama na
Kafi sakarai.
Malama Rukayya, ke kuma me zaki ce game da abokiyarki da Mahmud?
Kai shashasha ne, lusari, rago, wanda ba zai iya yaƙi akan soyayyan shi ba.
Rukayya, wace irin magana ce ki gaya ma Mahmud zuwan ki gidansu?
Tunda shi aikin shi faɗa da mace ne. Ka haɗu da namiji a fagen soyayya, ka kasa yi masa wani abu? Stupid fool.
Ba zai yiwu ba.
Yawwa.
Ni ce Sumayya ko? Da sai na sa zuciyanka a cikubar tsire na soke ta. Na gasa. An gaya maka sakare, kai duk abin da zaka yi wawa jaki.
So Mahmud, wane ne mai laifi, da Rukayya ko abokinka?
Sai baka ƙaunata. Ka fifita saboda kana soyayya da waccan yarinyar.
Lillahi wa inna ilaihi.